أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda da ikonsa da kaddarawarsa ya kawo mu a wannan babban masallaci namu na Masjidul Ansar a wannan banko wannan karce na karce Apollo a wannan unguwa ta Treichville, inda yau muna tara, haka ne ku? Yawa, muna wuni na tara ga watan Ramadan, hijiriya ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1444, inda muke ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani mai girma, inda muke bin tafsirin Allama Abdulrahman Nasir As-Sa'di, inda ajiya mun tsaya aya ta 20 daidai ko 20 19? Na'am, 20 daidai, inda yau da ikon Allah za mu tashi akan aya ta 21. Ta 20 daidai ku? Yawwa, kenan mun tsaya ta 20 19, kenan za mu tashi aya ta 20 daidai. Ubangiji maɗaukin sarki ya ce, wa yaqulu alladhina amanu laula nuzilat sura. Wa yaqulu alladhina amanu, masu imani suna cewa laula nuzilat sura, ina ma an saukar musu da sura, ma'ana wacce a cikinta akwai umarni da cewa su tafi yaƙi. Sai Allah ce, fa'ida unzilat suratun muhkamatun, idan aka saukar da aya wacce hukuntacciya mai umarni da yaƙi, wa zikira fiya liqital, aka ambaci yaƙi a cikinta, to ra'aita alladhina fi qulubihim maradun, zaka ga wa'anda a cikin zukatansu akwai rashin lafiya na munafurci, yanzuruna ilaika nazaral magashi, suna kallon ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin kallon wanda su ma ya lulluɓe shi minal maut, na mutuwa. Fa aula lahum, Ba wannan ya dace su ba, abin da ya dace gare su ta'atun, biyayya wa umarnin Allah da manzo, wa qaulun ma'ruf, da kuma faɗar magana wacce take kyakkyawa. Fa'iza azama al'amru, idan aka tabbatar da lamari, ma'ana me aka himmantu akan lamari na yaƙi, imma na yaƙi imma sauran al'amura, to falau sadakullah, da sun gasgata Allah suka bi, lakana khairan lahum, da wannan shine fi zame musu alkhairi. Fa hal asaitum, shin kun yi kusa, in tawallaitum, ku juya da baya, an tufsidu fil ardi, ku rinka barna a bayan ƙasa. Ma'ana me wannan sai ya nuna cewa bujirewa ko kin tafiya yaƙi wannan barna ce a bayan ƙasa. Matukar Allah ne ya umarni ko manzon Allah ko shugaba wanda aka naɗa jagora na musulunci ya ba da umarni a fita, sai aka samu wa'yansu suka fantsare, to wannan ma'ana sun zamo maɓarnata a bayan ƙasa. Sannan kuma wata qatti'u arhamakum, bayan kun juya ɗin nan za ku koma ku rinka yanke ma'ana zumuntanku. Allah ya ce ula'ika alladhina la'anahumullah, wa'anda suke masu ɓarna a bayan ƙasa da kuma wa'anda suke yanke zumunta, Allah ce ire-irensu Allah ya tsine musu, ma'ana ya nisantar da su daga rahamartasa. Fa'asammahum, Ubangiji ya kuruntar da su, ya kuruntar da jinsu, wa a'ama absarahum, sannan kuma ya makamtar da gannansu, ba sa jin gaskiya sannan kuma ba sa ganin gaskiya, balantana su yi aiki da ita. Ya ƙulu ta'ala, Ubangiji maɗaukin sarki yana cewa, wa ya ƙulu alladhina amanu isti'jalan wa mubadaratan li awamiril shaqqa, masu imani suna cewa, suna ma'ana garaje da kuma gaggawa na a umarce su da ma'ana aiki wanda yake mai wahala, wanda shine ma'ana yaki. Suna cewa laula nuzila sura, dan me ba a saukar da sura ba wanda fiha al-awamir bil qital, wanda a cikinta akwai umarni da yin yaki. Allah ce fa idza unzila suratun muhkama, idan aka saukar da sura wacce ta hukunta tafiya yaki, ay mulzamul amali biha, wadda Ubangiji ya luzumta yin aiki da ita, wa dhikra fiha alqitali, aka ambaci yaki, alladhi huwa ashaqqu shay'in ala nafsi, wanda shi yaki shine mafi wahalan aiki a garai. To sai kaga lam yuthbit du'afa'ul iman, sai ga masu raunin imani ba za su tabbata ba alal imtisali hadhihi al-awamir, akan aiki da irin wannan umarni. Walihada qala, saboda wannan Allah ce ra'aita alladhina fi qulubihim maradun, zaka ga wa'anda a zukatansu akwai rashin lafiya, yanzuruna ilaika, suna kallonka, nazar al-maghshi alayhi min al-maut, kallon wanda magagin mutuwa ya lulluɓe shi, ai min karahatihim lidhalik, saboda kyamansu da yaƙin da kuma da suke ina a saukan musu da aya wacce take umarni da tafiya yaki, wa shiddatihi alaihim, da kuma tsananinsa a gare su. Wa hadha wa hadha ka qawlihi ta'ala, wannan yayi daidai da faɗan Allah da ya ce alam tara ila alladhina qila lahum kufu.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا يظلمون فتيلا.
Na'am. Malam ya ce wannan aya ta yi daidai da wata aya da ke cikin Suratun Nisa, wacce Allah madaukin sarki ya ce: Alam tara ilal ladhina qila lahum kuffu aydiyakum. Shin ba za ka yi dubi ba ko ba za ka yi kallo ba, ilal ladhina qila lahum, zuwa ga waɗanda aka ce da su kuffu aydiyakum, ku kame hannuwanku, ma'ana ku zauna lafiya, maganan yaki a bari, wa aqimu sala, ku tsaye da sallah kawai, wa atu zakata, ku bayar da zakka. Falamma kutiba alaihimul qitalu, yayin da kuma aka wajabta yaƙi a kansu, idza fariqun minhum yakhshawna nasa, sai ga wasu ɓangare daga cikinsu suna jin tsoron mutane, ka khashiyatin lahi, kamar jin tsoron Allah madaukakin sarki, aw ashadda khashiya, ko ma sun fi jin tsoron mutane fiye da tsoron Allah madaukakin sarki. Wa qalu, suka ce, haka ne? Wa qalu, suka ce, laula, Wa qalu rabbana, wa qalu, suka ce, rabbana lima katabta alaina alqital. Sai suka dawo suna cewa ya Ubangiji, dan me ka wajabta yaki a kawunanmu? Lima katabta alaina alqital laula akhartana ila ajalin qaribin. Ina ma Ubangiji da ka ɗan jinkirta muna har zuwa wani lokaci, ma'ana wanda yake kusa nan gaba, ma'ana mun shirya mun samu ƙarfi da sauransu. Sai Allah ce ayya, kulce da su ya manzan Allah, mata'ud duniya qalilun, ma'ana ɗan wannan jin daɗi na duniya, ma'ana mai ɗan jin daɗi ne na yaudara wanda yake kuma kankane. Wal akhiratu khairul liman ittaqa, alhali jin daɗi na lahira ma'ana shi yafi alkhairi amma ga masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuzlamuna fatila, sannan kuma ba za a zalunce su ba daidai da wannan ɗan ɓawon ko ɗan zaren wanda ke cikin ƙwallon dabino ko ɓawon ne. Fatil. Ina ga in dai ba ɗan zaren ba ko wannan mi take da suna, yar takarda wadda take ke, yar takardan wadda take kewaye da ƙwallon dabino. Na'am. To shine nan Allah madaukin sarki yake gaya muna cewa na'am, tahdid, na'am, thumma na sum. To gani fa yayi mun kaɗan ni kaina. Wutan nan rashin ta akwai matsala. Eh? Na'am. Na'am. Thumma naddabahum ta'ala ila ma huwa alyaqu bihalihim. Sai Allah madaukin sarki ya ladabtar da su zuwa ga abun da ya fi dacewa da halin su. Faƙala, sai ya ce, fa'aula lahum, abun da ya fi dacewa a gare su, ɗa'atun, shine su yi ɗa'a, wa qaulun ma'ruf, sannan kuma su faɗi magana wacce take ma'ana kyakkyawa. Ai fa'aula lahum an yatamathalu al-awamir al-hadira, ma'ana abin da ya dace gare su su ne su aikata umarni wanda yake halarce, al-muhtammu alaihim, wanda ma'ana ya dace da a gare su, wa yajma'u alaihi himamahum, kuma su haɗa himmominsu a kansa, wala yatlubu an yushra'a lahum ma huwa shaqqun alaihim, ma'ana kada su nemi a shar'anta musu abun da zai zamo tsanani a kansu. Wal yafrahu bi'afiyatillahi ta'ala, su yi farin ciki da lafiya, zaman lafiyan da Allah ya ba su, wa afwihi, da kuma yafiyansa ko rangwaminsa da ya musu. Fa'iza azama al'amru, idan lamari, ma'ana aka ɗau himman lamari, ai ja'ahumul amru jiddan, ma'ana lamari ya zo musu da gaske, Wa amrun muhtammun, da kuma lamari wanda yake ma'ana aka damu da shi, ma'ana ko aka ma'ana ƙarfafa shi. To fa fi hadhihi alhala law sadaqullah, a wannan halin to ba abin da ya dace kawai su gasgata Allah, bisti'anati bihi, na su nemi taimako da shi, wa bazalil juhudi fimtisalihi, da kuma ma'ana bayar da ƙoƙari ko ma'ana me da kuma nuna ƙoƙari wajen aikata umarnin Allah. Lakana khairan lahum, da yin haka shi ya fi alkhairi a gare su, min halihim ula, fiye da halin su wancan na farko. Walidha wa dhalika min wujuhin, wannan kuma yana aukuwa ne ta fuskoki kamar haka. Mina daga ciki, anna al'abda naqisun min kulli wajhin, shi bawa da kake gani tauyayye ne a kowane ɓangare. La qudrata lahu illa in a'anahu Allah, ba shi da iko akan dukkan komai fa sai fa in Allah ya taimake shi. Saboda haka fala yutlabu ziyadatan ala ma huwa qa'imun bisadadihi, saboda haka kada ya nemi ƙari akan abun da yake tsaye wajen gyara shi ko shirya shi. Wa minha, daga ciki, annahu idza ta'allaqat nafsuhu bil mustaqbal, shi ɗan adam idan ransa ma'ana tara taya ga abun da yake fuskantowa, to da'ufa anil amali bi wazifati waqtihi, sai kaga yayi rauni wajen aiki saboda me? Ma'ana ƙoƙari na wakati, lokacin nashi, wa bi wazifatil mustaqbal, da kuma ƙoƙari wajen fuskantar nan gaba. Amma hal, amma na hali wanda ake ciki, bale annal himmata intakalat anhu ila gairihi, ma'ana ita himma a wannan lokacin ta ciratu zuwa ga waninsa. Wala amalu tabi'un lil himma, sannan shi kuma aiki yana bibiyan himma. Wa ammal mustaqbal, amma abin da ake fuskanta, fa innahu la yaji'u hatta taftara al himma, shi ɗin nan baya zuwa sai lokacin da himma ta yanke, an nishadiha, daga nishadinta. Fala yu'anu alai, a wannan lokacin sai ba za a taimake ta ba a kansa. Wa minha, wannan duk bayanai malam yake muna, annal abdal mu'ammil li'amalin mustaqbila, lalle shi bawa wanda yake guri ga guri wanda ake fuskanta, ma'a kaslihi, tare da kasalansa, an amalil wakati, daga yin aiki akan lokaci hadir wanda yake halartacce, to shabiha bil mutawalla, ma'ana sai Ubangiji ya kamanta shi kamar mutumin da ya juya, allazi ya jazimu bi kudrati, wanda yake ma'ana me yake kullawa da ikonsa, alama sayustaqbal, akan abin da zai fuskanta, min umurihi, na lamurransa. Fa ahara bi, abin da cancanta a gare shi, an yakhdhula, an yukhdhala wala yaqumu bima amma bihi, ma'ana me shine abin da ya dace shine ya kaskantar da kansa, wala yaqumu bima hamma bihi, kada ya tsaya da abin da ya mantu da shi, wa waqana nafsahu alai, ma'ana ya bibiyar da kansa akai. Falladhi yanbaghi an yajma'a al-abdu himmahu, abin da ya dace bawa ya tattara himmansa, wa fikirati, da tunaninsa, wa nishaɗi, da nishaɗinsa, ala waqti al-hadir, shine akan lokacin da yake zuwa, lokacin da yake halarci. Wa yu'ayyidu wazifatahu bihasbi qudrati, sannan sai ya karfafi aikinsa ta dalilin ta hanyar ƙoƙarinsa. Summa kammala, na'am, thumma kummila ja'a waqtul mustaqbalihi, sannan sai ya cika lokacin zuwan lokacin da ya fuskanto shi, bi nishaɗin, da nishaɗi, wa himmatin aliya, da himma maɗaukakiya, mujtami'atan ghaira mutafarrika, sai ta zamo himman ma'ana a tattare ba a rarrabe ba. Musta'inan bi rabbihi, yana mai neman taimako ga ubangijinsa, fi zalika, a cikin wannan.
Fa hadha hariyun bitawfiqi, wannan kuma ya dace da dacewa, wa tasdidi fi jami'i umurihi, da kuma datarwa a cikin dukkan al'amuransa. Thumma zakara ta'ala halal mutawalli, sai Allah ya ambata muna halin wanda ya juya an ta'ati rabbi, daga da'an ubangijinsa, wa annahu la yuwali ila khairin, lalle shi ɗin nan baya juyawa zuwa ga alkhairi, bal ila sharrin, shi ɗin nan ya juya ne zuwa ga sharri. Baqala, sai Allah ya ce, fa hal asaitum, shin kun yi kusa, in tawallaitum, idan kuka juya da baya, an tufsidu fil ardi, ku rinka barna a bayan kasa, wa tuqatti'u arhamakum, ku yayyanke zumuntanku. Na'am, ai fahuma amrani imma iltazamu li ta'atillah, ma'ana su ɗin nan al'amura ne guda biyu, in ma luzumtan da'a wa Allah, wa in mamtisali awamirihi, ko ku aikata umarninsa. Fa thamma alkhair, a can ne to alkhairi yake, war rushd, da shiriya, wal fala, da kuma cin nasara. Wa imma i'radin an dhalik, ko kau da kai daga haka, wa tawalli an da'atillah, da juya kai daga da'a wa Allah. To fa ma thamma illa al-fasad, ba abin da ke bayan juya ma da'a wa Allah face barna fil ardi, a bayan ƙasa, bil amali bil asi, ta hanyar yin aiki na barna, wa qati'atil arham, da kuma yanke zumunta. Sai Allah ce ula'ika, to waɗanda suka juya da baya wajen me, wajen barna da yanke zumunta, ai ula'ika alladhina, wa'annan su ne wanda afsadu fil ardi, sun karin barna a bayan ƙasa, wa qata'u arhamahum, suka yanke zumuntansu. La'anahumullahu, Allah ya tsine musu, bi an ab'ada an rahmati, ab'adahum an rahmati, Allah ya nisantar da su daga rahama tasa, wa qurribu min sakhtihi, ko wa qaribu, wa qurribu min sakhtihi, suka kusanci, aka kusantar da su ga fushin, min sakhtillahi, ma'ana da zuwa ga fushin Allah. Fa asammahum, Ubangiji sai ya kurumtar da su, wa a'ama absarahum, sannan kuma ya makantar da gannansu. Ay ja'alahum la yasma'una ma yanfa'uhum, Ubangiji sai ya sanya su ba sa jin abin da ke amfanar da su, wala yubsirunahu, kuma ba sa ganin sa. Falam na'am falahum adhanu, su ɗin nan fa suna da kunnuwa, walakin la tasma'u sima'a id'anin, sai dai su ba sa ji ji ma'ana na jayuwa, wa qubulin, da karɓa. Wa innama tasma'u sima'an taqumu bihi hujjatullahi alayya, sai dai suna ji ne jin da hujjan Allah za ta tsayo a kansu. Walahum a'yunun, su ɗin nan suna da idanu, walakin la yubsiruna biha al-ibra, sai dai su ba sa ganin ababen lura da wannan idan, wal ayati, ba sa ganin ayoyin Allah, wala yaltafituna biya ila barahin, ba sa waigawa da wannan idan zuwa ga hujjoji na Allah, wal bayyinati, da hujjoji. Sai Allah ce afala yatadabbaruna alquran.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Na'am.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأرحام، سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟ ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
ذلك بأنهم
ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Na'am.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Na'am. Ubangiji maɗaukin sarki ya ce, afala ya tadabbaruna alƙur'an, shin su mutanen nan ba za su yi tadabburi ba ga alƙur'ani? Am ala qulubin aqfaluha, ko shin rufi akan zukatansu, ko an rufe zukatansu ne? Ai fala ya fahallan yatadabbaru ha'ula'il mu'ridina likitabillah, dan me su wa'annan masu kau da kai daga littafin Allah ba sa la'akari ko lura da littafin na Allah, wa ya ta'ammaluna, wasu lura da shi haƙƙa ta'ammulin, matuƙar lura? Fa innahum law tadabbaruhu, lalle su ɗin nan da sun yi la'akari da shi alƙur'ani, ladallahum ala kulli khairin, da alƙur'ani ya nuna musu dukkan wani alkhairi na duniya da na lahira. Wala hazzarahum min kulli sharrin, da kuma alƙur'ani ya tsoratar da su daga dukkan wani sharri na duniya da na lahira. Wali mala'a qulubuhum min al-iman, da kuma ya cika zukatansu daga imani. Wa af'idatuhum min al-yaqin, da kuma ya cika zukatansu da yaqini. Wala awsalahum ila matalibil aliya, da kuma ya sadar da su shi alkur'ani zuwa abun nema wanda yake maɗaukaki, wal mawahibul galiya, da abun nema wanda yake mai tsada. Wal yubayyana lahum at-tariqal mawsula ila Allah, da ya bayyana musu hanya wacce za ta sadar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa ila jannatihi, da kuma aljannansa, wa mukammilatihi, da abubuwan da suke cika nasa, wa mufsidatihi, da abubuwan da suke batattu. Wa tariqul mawsula ila al'azabi, da kuma sun yi tadabburi da shi alqur'anin nan, da ya nuna musu hanyar da in sun bi ta za ta kai su zuwa ga azaba ne. Wa bi ayyi shay'in tuhzar, da wani abu ne dama ake neman kariya. Wala araftahum bi rabbihim, wala arrafahum bi rabbihim, kai da shi qur'ani ya sanar da su wane ne ubangijinsu, wa asma'ihi, da sunayensa, wa sifatihi, da sifofinsa, wa ihsanihi, da kyautatawarsa. Wal shawwaqahum ila thawabil jazil, da ya sanya su bege zuwa ga lada wacce take mai gwabi. Wa ra'abahum min al na'am wa ra'abahum min al-iqabil wabil, da ya tsoratar da su, ya tsoratar da su daga azaba wacce take mai girma. Aw am ala qulubin akfaluha, ko shin akwai rufi akan zukatansu ne? Ai qad ughliqa ala ma fiha min sharri, ko an rufe akan abin da ke cikin ta min sharri, na sharri. Wa ughliqat, aka rufe ta, wa ughliqat, aka kulle. Fala yadkhuluha khairan abadan, sai ya zamo babu wani alkhairi da ke shiga wannan zukatan har abada. Hadha huwa alwaqi', wannan fa shine abin da ya auku ga irin mutanen da ba sa tadabbari ga alkur'ani, wanda ba sa mai da la'akari ga alkur'ani lokacin da suke sauraro, lokacin da ake karanta musu. Allah ya ce, innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda, lalle wa'annan da suka juya da baya akan, suka juya akan bayansu, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shiriya ta bayyana a gare su, ash-shaytanu sawwala lahum, shaytan ne ya ƙawata musu mugun aikin su, wa amla lahum, kuma ya sanya musu burin wannan mugun aikin. Allah ce zalik, abin da ya sa ya gadar musu wannan, bi annahum qalu lil ladhina karihu, saboda sun ce, ma'ana Zalika bi annahum qalu lil ladhina, sun ce ga wa'annan da karihu ma nazzalallah, suka ce ma'ana ga wa'annan wa'anda suka kyamaci abin da Allah ya saukar, suka ce da su sanuti'ukum fi ba'd al-amr, da sannu mu ma za mu zo mu bi ku a sashen lokuta ko a sashen lamari. Wallahu ya'lamu israrahum, Allah shi kuma ya san da duk wani mitin ko wani tattaunawa da suke yi a ɓoye. Allah ya ce fa kaifa idza tawaffatumul mala'ika, ta ya halinsu zai kasancewa yayin da mala'iku suka zo amsar rayukansu, yadribuna wujuhahum, suna dukan fusakansu da guduma, irin ma'ana guduma ta ƙarfe sannan kuma ta wuta, wa adbarahum, da kuma bayyakinsu. Zalik, abin da ya janyo musu wannan matsala, bi annahum ittaba'u ma askhata Allah, saboda a nan gidan duniya sun bi abin da ke fusata Allah subhanahu wa ta'ala ne, wa karihu ridwana, suka kyamaci abin da Allah yake so, fa ahbata a'malahum, sai Allah ya bata ayyukansu ga baki ɗaya. Yukhbiru ta'ala an halil murtaddina anil huda, Allah yana ba mu labarin halin wa'anda suka yi ridda, suka bar shiriya, wal imani, suka bar imani, ala aqabihim, suka juya akan digadigansu, ila dalal, zuwa bata, wal kufrani, da kafircewa. Zalika la an dalilin dallahum, ba wai sun yi ba ne akan wani dalili da ya nuna musu su yi riddan, wala burhanin ko hujja, wa inna ma huwa taswilun min aduwwihim shaitan, wannan ya faru ne ta hanyar kawatawa, ma'ana daga makiyinsu shaitan, wa tazyinun lahum, da kawatarwar da ya musu, wa imla'in minhu lahum, da kuma me imla'i, buri da ya sanya musu, ma'ana da ya sanya musu. Ya'iduhum wa yumannihim. Na'am.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya'iduhum, shaidan fa kullun yana ma mutane alkawari na goge, ai ku zo kawai daga duniya sai Kaduna, wane ne ya je ya ga wuta balantana a ce wai za a sa shi wuta, saboda ka je ku aikata abin da kuka ga dama. Haka ya'iduhum yake taima mutane 'yan sharholiya alkawari na ma'ana na goge, wa yumannihim, yana sa musu burace-burace na ƙarya wanda ba kan daidai ba. Allah ya ce wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura, ai ba kome ba wani alkawari shaidan yake musu ba face ma'ana me yaudara. Saboda ka duk abin da yake musu alkawari ko yake goranta musu, yake sanya musu burinsa, to alkawari ne na goge, sannan kuma me buri ne shi ma na yaudara wanda babu gaskiya a ciki. Wadhalika annahum qad tabayyana lahumul huda, saboda su ɗin nan shiriya ta riga ta bayyana a gare su, fa za'adu fihi wa rafaduhu, sai suka ma'ana nisanci ita gaske shiriya kin, ma'ana suka watsar da ita. Qalu lil ladhina karihu ma nazzalallah, sai suka ce ga waɗanda suka kyamaci abin da Allah ya saukar, minal na'am minal mubarizina, na'am minal mubarizina adawa, daga waɗanda suke na fito fito na fito ta adawa lillah, adawatu lillah, ma'ana daga waɗanda suke adawa ga Allah subhanahu wa ta'ala wali rasulihi da manzansa, suka ce da su sanuti'ukum fi ba'd al-amr, mu ma ɗin nan fa da kuke gani, ma'ana me nan gaba idan kun jira da sannu mu ma za mu zo mu yi biyayya a gare ku, ma'ana za mu zamo tare da ku. Ay alladhi yuwafiqu ahwahum, wanda ya dace ga soye-soyen zukatansu, falidhalika aqabahumullahu bidhalal, saboda haka Allah ma'ana me yayi musu uquba da bata, wal iqamati ala ma yuwassiluhum ila shaqa, da kuma me tsaye da su akan abun da zai kai su zuwa ga tsiyacewa al'abadi na har abada, wal azabul mursadi wal azabis sarmadi, da kuma azaba wacce take titir wacce ba ta yankewa.
Wallahu ya'lamu israrahum, lalle Allah ya san duk abin da suka kulla na asiri a ɓoye. Fadhalika faddahahum, saboda haka sai Allah ya kunyatar da su. Wa bayyana hali ibadihil mu'minin, sai Allah ya tona asirin su ga bayinsa mu'minai, li Allah yaghtarru biya, domin kada su rudu da wannan yaudaran da suke yi. Fa kaifa, ya halin su, ai tara haluhum shani'a, kana ganin halin su mummuna. Na'am, wa ru'yatihim alqadi'a, da kuma kallon su wanda yake mummuna. Idza tawaffahumul mala'ika, idan mala'iku suka karɓi rayukansu, muwakkaluna bi qabdi arwahihim, wanda aka wakilta ga karɓar rayukansu, yadribuna wujuhahum, zaka ga ma'ana mai suna dukan fusakansu, wa adbarahum, da bayansu, bil maqami'i shadida, bil maqami'i shadida, ma'ana da guduma wacce take mai tsananin ƙarfi. Zalika, abun da ya janyo musu al'azabu, azaba, allazi istahaqquhu, wanda suka cancance ta, wa nalu, suka same ta, bi sababi annahum muttaba'u ma askhata Allah, saboda su ɗin nan sun bi abin da ke fusata Allah subhanahu wata'ala, min kulli kufrin wa fusuqin wa isyan, na dukkan kafirci da fasikanci da kuma sabo wa Allah subhanahu wata'ala. Wa karihu ridwanahu, suka kyamaci ma'ana me yaddan Allah subhanahu wata'ala. Falam yakun lahum ragabatun fima yuqarribuhum ilai, sai suka zamo ba su da wani kwaɗayi ga abin da zai kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yudnihim minhu, sannan kuma mai Ubangiji ba zai kusantar da shi zuwa gare su ba, zuwa gare shi. Fa ahbata a'malahum, sai ƙarshe ma sai Allah ya ɓata ayyukansu, ay abtalaha wa azhabaha, ya ɓata ta, ya tafiyar da ita. Wa hadha bi khilafi man taba'a ma yurdillaha. Na'am, wannan shine saɓanin wanda ya bi abin da ma yurdillah, abin da ya yadda da Allah, wa kariha sakhtihi, ya kyamaci abin da ke fusata Allah. Fa innahu sayukaffiru anhu sayyi'ati, domin shi da sannu in ma yana da wani laifi Allah zai kankare masa shi. Wa yudha'ifu ajra, sannan kuma Allah ya ninninka ladansa, wa thawabihi, da ladansa. Allah ya ce am hasibal ladhina fi qulubihim.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Na'am.
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am hasiban ladhina fi qulubihim maradun, shin ko wa'anda a cikin zukatansu akwai rashin lafiya suna tsammani allan yukhrija Allahu adghanahum, Allah ba zai tona asirinsu ba? Wai suna tsammanin Allah ba zai bayyana abin da suka ɓoye a cikin zukatansu ba? Allah ya ce walau na sha'u la'arainakahum, da mun so mun ga dama da mun nuna maka su, fala araftahum bisimahum, ka gane su da alamominsu. Amma wala ta'rifannahum fi la'anil qawl, da sannu zaka gane su ya manzan Allah ko kai ya mai karatu wajen daɗin murya, wajen zaƙin murya. Wallahu ya'lamu a'malakum, ku sani fa Allah ya san ayyukan da duk kuke aikatawa, imma na munafurci, imma na ma'ana mai na sharri, duk da kuke yi ba wanda Allah bai sani ba. Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum, wallahi Sai mun jarrabe ku ya ku musulmai, sai mun bayyanar da su wane ne masu ƙoƙari ko masu jihadi daga cikinku, wasabirina, da masu haƙuri, wa nabluwa akhbarakum, kuma sai mun jarrabi laburanku ɗai bayan ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ta'ala, Ubangiji yana cewa: am hasiba alladhina fi qulubihim maradun, shin ko waɗanda ke da rashin lafiya a zukatansu suna zato, min shubhatin, na shubha, aw shahawatin, ko rashin lafiya na shawa, bi'aythu tukhrijul qalbu an hali sihhatihi, na'am, ta yanda zuciya za a kai da lokacin da za ta fitar da ma'ana hali na ingancin abin da ta ɓoye, wa tidalihi, da kuma mai abin da ta ɓoye na daidai. Da sannu yau da gobe kana tare da munafiki, da kaɗan da kaɗan wata rana sai ya bayyana daga cikin alamomi wanda yake bayyanarwa, ya bayyana cewa ai munafiki ne. Bi anna Allah la yakhruju ma fi qulubihim min al-adgan, saboda Allah baya fitar da abin da ke cikin zukatansu na kulle-kulle, wal adawa, da kuma kiyayya, lil islam, ga musulunci, wa ahlihi, da ahlinsa. Hadha dhannu la yaliqu bi hikmatillah, wannan zato ne ma'ana mai da su munafikai suka yi, wanda kuma bai dace da hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala ba. Fa innahu la budda an yatamayyaza sadiqu min al-kadhib, domin me ba makawa ne sai Allah ya bayyana mai gaskiya cikin imaninsa daga makaryaci a cikin imaninsa. Wa dhalika bibtila'i bil mihan, wannan kuma zai faru ne ta hanyar jarrabawa, ta hanyar musibu, allati man sabata alayya, wacce duk wanda kaga ya tabbata a kai to mai imani, wa dama imanahu fiha, wa dama imanahu fiha, yadda wama akan imaninsa a ciki, to wannan fa huwal mu'minul haqiqi, wannan shine mumini na haƙiƙa. Wa man raddatu ala aqibaihi, wanda kuma kaga musiba ta mai da shi akan digadigansa, ma'ana ya koma gidan jiya, kafirci, falam yusbir alayya, bai yi haƙuri akan musiba ba, wa hina atahu imtihan, lokacin da jarabawan ta zo masa, jazi'a, sai yayi raki, wa da'ufa imanahu, imanin sai kasa ko yayi rauni, wa kharaja ma fi qalbihi min dagan, har ya kai yana fitar da abin da ke cikin zuciyansa na kulle-kulle, wata bayyana nifaqu, munafurcinsa ya bayyana. Hadha muqtadal hikmatul ilahiyya, to wannan shine abin da hikima ta Allah ta hukunta. Ma annahu ta'ala kala, duk da cewa Allah ya ce: walau na sha'u la arainakahum, da mun so ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da mun nuna maka su wa'annan munafukai wa'anda kake tare da su, fala ta'rifannahum, kuma ka gane su, bisimahum, da alamomin su, ai bi alamatihim, da alamomin su, allati hiya kalwasmi, kaman zane, fi waje fi wujuhihim, a cikin fusakansu. Wala ta'rifannahum, amma wallahi zaka gane su, fi la'anil qawli, wajen zaƙin magana. Ai labudda an yuzhira ma fi qulubihim, ba makawa ne sai abin da ke cikin zukatansu ya bayyana yau da gobe. Wa yatabayyanu, na'am, wa yatabayyanu bi falatatil alsinatihim, zai bayyana ta hanyar tuba-tuban halisansu cikin maganganunsu, ma'ana me za a rinka gano cewa lalle fa wa'annan munafukai ne. Fa innal alsina, domin su harsuna da kake gani, mugafiratun lil qalbi, muga rifin lil qalbi, suna bayanin qulubi, ke zukata. Yuzhiru minha ma fil qulubi, suna bayyana abin da ke cikin zukata, min alkhairi, na alkhairi, wa sharri, ko sharri. Saboda wallahu ya'lamu a'malakum, Allah fa ya san ayyukanku, fa yujazikum alayha, zai muku sakamako akan ayyukan da kuka aikata. Thumma dhakara a'zamu imtihanin yamtahinu bihi ibadahu, sai Allah ya ambata muna mafi girman jarabawa Wacce zai jaraba bayinsa da ita, wa huwa jihadu fi sabilillah, shine jihadi wajen daga addinin Allah. Faqala, sai Allah ya ce, wala nabluwannakum, wallahi za mu jarrabe ku, nakhtabira imanakum, za mu jarrabi imaninku, wa sabrikum, da haƙurinku, hatta na'lamal mujahidin minkum, har sai mun bayyana da su wane ne masu jihadi na gaskiya daga cikin ku, wasabirina, da kuma masu haƙuri, wa nabluwa akhbarakum, za mu jarrabi ma'ana laburanku. Faman imtasala amrallah, duk wanda ya aikata umarnin Allah, wa jahada fi sabilillah, ya jihadi wajen daga addinin Allah, linasri dinihi, dan taimakon addininsa, wa ila'i kalimati, da kuma daga ɗaukaka kalmarsa, fa huwa mu'minu haqqan, wannan shine mumini na gaskiya, shine mumini na gaskiya. Wa man takasala an zalik, amma wanda ya kasala daga tafiya yaƙi, to kana zalika naqasan fi imanihi, wannan sai ya zamo akwai tawaya, akwai.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah, lalle wa'annan da suka kafirce kuma suka toshe bayan Allah dangane da bin hanyar Allah, wa shaƙur rasula, sannan kuma suka saba wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana a gare su, to lan yadurrullaha shay'a, ba za su iya cutar da Allah da komai ba, wasa yuhbitu a'malahum, da kuma sannu Allah zai bata ayyukansu ga baki ɗaya wanda suka aikata. Hadha wa'idun shadidun liman jama'a anwa'i sharri kulliha. Malin ya ce wannan narko ne mai tsanani ga mutumin da ya tattaro ma'ana dukkan sharri, min al-kufri billah, na kafirci wa Allah, wa saddil khalqi an sabilillah, da kuma toshe bayan Allah daga bin hanyar Allah, alladhina sabahu muwassilan ilai, wanda Allah ya kafa dan ta sadar da bayi zuwa gare shi, wa shaqqur rasula, sannan kuma ya saba ma manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana a gare su, ai anadu, suka yi kiyayya da shi, wa khalafu, suka saba masa, an amdin, da gangan, wa ana'in, da kuma me, wa ana wa inadin, da kuma ma'ana me, taurin kai. To la an jahalin, ba wai saboda jahilci ba ne suka saba ma Allah da manzo, a'a, wa gayyin, da bata, wa dalalin, da kuma bata. Fa innahum lan yadurru Allah shay'a, lalle su ɗin nan ba za su cutar da Allah da komai ba. Fala yanqusu bihi mulkahu, mulkin Allah ba zai rage ba ma'ana da komai. Wa sayuhbitu a'malahum, da sannu Allah zai bata ayyukansu, ay masa'ihim, ma'ana Allah zai bata aikinsu, allati badaluha fi nasril batil, wacce suka ma'ana mika ko suka bayar da ita wajen taimakon barna, bi Allah tuthmira lahum illa, na'am, illa al-khiba, domin ba abinda, ba wasu 'ya'ya da za ta haifan musu face ma'ana taɓewa, wal khusran, da asara, wa a'malihim allati yarjuna biha thawab, da kuma ayyukansu wacce suke neman ladanta, la tuqbalu, na'am, la tuqbal, ba za a karɓa musu ba, li adami wujudi shartiha, saboda dalilin rashin ma'ana mai sharaɗin karɓan aiki. Su ba su da dalili na a karɓa musu aiki, saboda ka aikin su gabaki ɗayan Allah baya karɓa. Sai Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تبطلوا أعمالكم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubdilu a'malakum. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah sannan da kuma manzansa, ati'u Allah, ku yi ma Allah da'a, wa ati'u rasul, sannan kuma ku yi ma manzan Allah da'a, wala tubtilu a'malakum, kada ku ɓata ayyukanku. Wannan sai yake gaya mana cewa da'a wa Allah da manzo shine dalili ne na cewa aikinka ba zai ɓaci ba. Amma matuƙar kake da'a wa Allah da manzo, to wannan yakan kai ga lalacewan aikinka ga baki ɗaya. Ya amuru ta'ala almu'minina bi amri rabbihi, haka ne ku? Bi amrin bihi tatimmu umurihim. Ubangiji yana umurtan muminai da umarnin da ma'ana al'amuransu za su samu cika, wa ta hasulu sa'adatuhum diniya wa dunwiya, sannan kuma su samu azurta ko arziki na duniya da kuma na addini da kuma lahira. Wa huwa da'atuhu wa da'ati rasulihi, ma'ana shine yi masa da'a da kuma da'a wa manzansa, fi usulid dini, a wajen tushen addini, wa furu'i, da kuma rassansa. Wa da'atu hiya imtisali amrihi, idan an ce da'a shine aikata umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa. Wajtinabu nahyi ala wajhil ma'muri bi, da kuma nisantar hani ta fuskan da Allah yayi hani akan wannan abun hani din, bil ikhlasi, da kuma yin ikhlasi wajen hanuwa din, wa tamamul mutaba'a, sannan kuma da cikan bibiya ga Allah da manzansa. Wa qawluhu, da Allah ya ce, wala tubtilu a'malakum, kar ku ɓata ayyukanku, yashmilu nahyi an ibtaliha, wannan ya ƙunshi hani daga ɓata aiki, ba'da amaliha, bayan aikata ta, bima yafsuduha, da abin da zai ɓata ta, min mannin biha, na yin buri da aikin da ka yi, in ma na kyauta ko sadaka, bayan ka yi sai kuma ka zo ka ɓata ta ta hanyar guratawa, wa ijabin, ko bayan ka yi sai ka zo kana takama jiji da kai da aikin da ka yi, wannan yana ɓata aikin naka. Wa fakharin, da yin alfahari, wa sum'atin, koyi dan aji. Wa man amila bil ma'asi allati tadmahillu ma'al a'mali, sannan kuma me? Wa min amalin bil ma'asi, yana daga cikin abin da ke ɓata aiki yin aiki ta hanyar sabo, allati tadmahillu ma'al a'mal, wanda aiki tare da sabo yakan kai aikin ka ga baki ɗai, ma'ana me? Ya karye ko ya lalace. Wa yuhbitu ajruha, ladan ya lalace. Wa yashmilu nahyi an ifsadiha. Saboda haka kenan nan ma'ana ya ƙunshi hani cewa kakka lalata aikinka, hali wuqu'iha, lokacin da kake yin aiki, bi qat'iha, ta cewa kar ka yanke aikin bayan ka fara, awul itiyani bi mufsadin min mafasidiha, ko ku a'a, kar ka zo da wani abu mai lalata aiki daga cikin abubuwan da suke lalata aiki. Sami fa mubtilatu salati was siyami wal hajji wa nahwiha. Mala ya ce kaman abubuwan da suke bata sallah da azumi da aikin hajji da makamantansu, kulluha dakhilatun fi hada, dukkaninsu sun shiga cikin wannan hani da Allah ya ce wala tubtilu a'malakum. Wa manhiyun ana, an yi hani cewa kar ka bata aikin ka bayan ka fara shi. Wa yastadillu al-fuqaha bi hadhihi al-aya, malaman fiqhu suna kafa dalili da wannan aya, ala tahrimi qat'il fardi, akan cewa haramun ne mutum ya yanke aikin farilla bayan ya fara shi. Wa karahiyyati qat'in nafli, sannan kuma suka ce makaruhi ne mutum bayan ya fara aikin nafila ya yanke shi, min gairi mujibin lidhalik, ba tare da abin da wajabta yankewa din ba. Wa idza kana Allahu qad naha an ibtalil amal, idan ya zamo Allah yayi ani akan bata aiki, to fa huwa amrun bi islahiha, kenan sai ya zamo Allah kaman yayi umarni ne da cewa mutum ya gyara aikinsa, wa ikmaliha, kuma ya cika ta, wa itmamiha, da cika ta, wal ityanu biha ala wajhi alladhi tuslihu bihi amalan wa na'am Ilman wa amalan, sannan ya zo da shi wannan aiki akan fuskan da zai gyaru da shi, ma'ana ta hanyar ilimi da aiki. Sai Allah ya ce innal ladhina kafaru. Eh? Saura minti 3. To alhamdulillah, an nuna mana cewa lokaci yayi. Ina ga anan kenan za mu dakata. Abinda muka faɗa na daidai, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa, ya sanya muna a cikin mizani. Wanda muka faɗa a bisa kuskure, ƙarancin ilimi ne, Allah ya gafarta mana ga baki ɗaya. Saboda haka wannan meke da suna ɗan jan hankali, musamman wannan wata da muke ciki, mu bar bi ma kwana sosai da kasala, mu rinka ƙoƙari, ma'ana mai domin me shaidan fa ko mataimakan shaidan ba za su gushe ba suna ƙoƙarin ribatan mu ta hanyar saka muna kasala da kuma me da kuma nauyin jiki. To matuƙar ba ma'ana ba mu yi ƙoƙari muka dage ba, to zai kai mu da cewa za mu yi asaran wannan lokaci mai tsada da muke ciki. Sai ma'ana wuni ya zo ya ƙare ba kai wani aiki gashi wanda aka cewa aiki na alkhairi ba, dare shi ma ya shigo ba kai wani aiki na alkhairi ba. Kaga wannan asara ce. Saboda kar mu rinka bima ma'ana son jiki, ko mu rinka bima abin da ya shafi kwana, ko wani abu mai shagaltarwa wanda zai shagaltar da mu daga ibada a cikin kowane daga cikin lokutan nan guda biyu, imma na rana imma na dare. Wannan ana son kowane lokaci, imma in zaune kake, ma'ana mai ka yawaita ko karatun Qur'ani da yake wata ne na Alƙur'ani, ko ku a'a in ka yi karatun Ƙur'anin kaga ka gaji, sai kuma ka ɗauki zikiri kai ta yi, musamman wannan wuni na Juma'a. Ma'ana me ana son ka yawaita salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda ka me mu rinka ƙoƙari da dagewa, ma'ana me wajen aikata umarni na Allah da manzansa. Manzon Allah yake cewa duk wanda yawaita mai salati a cikin wannan wuni na Juma'a, to ceto ne ya tabbata a gare shi. Saboda ka kan mu rinka kasala, kan mu rinka nauyin jiki, ma'ana muna bima kasala, a'a mu rinka dagewa. Duk da kana son bacci wani lokaci ka bar shi, duk da jikinka yana maka yami wani lokaci ka bar shi, ma'ana me kai ƙoƙari kai abin da zai amfanar da kai duniya da lahira. Allah mulkin sarki mu na jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya sanya kuma ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda suke masu dagewa, masu neman ma'ana me karɓan ayyuka a cikin wannan kwanaki na Ramadan. Allah ya karɓa muna, Allah kuma ya ba mu ikon yin ayyuka na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.